So a daidai lokacin da na sami labarin cewa shugaban ƙasar Indiya na zuwa, wanda ya yi daidai da wato ƙarshe-ƙarshen Oktoba kenan na shekarar 2024, Ministry of Foreign Affairs sun yaɗa neman wanda zai tafinta kuma ɗan ƙasa cikin harshen Hindi zuwa Turanci wa shugaban ƙasar Najeriya. So wannan ta sa aka samu wasu kamfanoni masu dillancin neman irin wannan tafinta ɗin, kuma suka bincika ta High Commission wane ne zai iya wannan, nan da nan aka samo ni. So wannan shine babban hanyar da na sami damar zuwa na gabatar da wannan aiki. मेरा मानना है कि भारतीय लोग जो इधर नाइजीरिया में रहते हैं, बहुत कोशिश करते हैं अपने नाइजीरिया के नागरिकों के साथ। So aikin tafinta, ko da yake gaskiya ni sabo ne a ciki, duk da cewa ina jin harasa da ɗan dama. A 2016, lokacin ina undergoing teaching practice daga Sa'adatu Rimi, na yi tafinta wa ɗan China. Sannan a 2018 na yi tafinta wa ɗan China again. Kazalika, wannan shine karo na uku da na yi interpretation. Wani abu ne wanda ya zama achievement mafi girma a rayuwata, kuma babu shakka ya biya ni kasancewar na fara koyon harshen Hindi tun shekarar 2005 lokacin ina secondary school, shekara ta 16 zuwa 17 a daidai wannan lokaci. Wannan taron da aka yi a ranar 17 ga watan Nuwamba a shekarar 2024 ya faru kashi uku ne. Kaso na farko, an yi wannan inda muka zauna da ni da wata mutuniyar Indiya a matsayin interpreters. Sannan kuma shugaban ƙasar Indiya da shugaban ƙasar Najeriya, Bola Ahmed Tinubu. Mun shafe kamar minti 30 a cikin wannan ofis muna tattaunawa. Bayan haka sai aka tashi kuma aka koma wani ofis daban inda aka yi meeting tare da ministers daga ɓangaren Najeriya da kuma delegations da ministers daga ɓangaren India. Aƙalla kowane ɓangare sun kai mutum 20. So bayan an yi wannan kuma, an koma an yi general meeting inda aka yi lunch. Bayan an yi lunch, an yi conferring shugaban ƙasar India da kyauta, award kenan. Kazalika an yi consecutive interpretation a wannan wuri. So wannan su ne wuraren da na sami involvement ƙwarai da gaske a aikina na interpretation. Na sami wato yabo ƙwarai da gaske daga wurare daban-daban, kuma aiki ne musamman da aka biya ni, biyan shi kansa yana nuna an gamsu ƙwarai da gaske. Kazalika kamfanonin da suka neme ni su ma sun riƙe contact ɗina ƙwarai da gaske, har yanzu muna gaisawa. Sannan irin yadda na sami yabo daga Indian community wanda suke Abuja da sauran wurare, kuma a daidai irin wannan lokaci na samu damar wato meeting new people da networks da sauran abubuwa, reputation ɗina lallai ko shakka babu ya yi nisa. Aƙalla ina fahimtar harasa guda shida na ƙasashen waje, sai kuma harshen Hausa da nake, shine wato harshe na na uwa. Ina jin banda harshen Hausa, ina fahimtar harshen Larabci, ina fahimtar harshen Italiyanci, ina fahimtar harshen China wato Chinese kenan, ina fahimtar harshen Urdu, duk da cewa Urdu da Hindi kusan abu ɗaya ne, sai dai kuma akwai bambanci da yawa. Ina fahimtar harshen Hindi, wanda shine official language na India. Sannan ina fahimtar, ina jin sai kuma Turanci da nake fahimta. So gaskiya kasancewar primary school ɗina da secondary school ɗina duka Larabci muke yi da kuma karatun soro da muka yi, na fi gamsuwa da na fi iya harshen Larabci akan Turanci. Kazalika in ka ɗauke Larabci, na fi iya harshen Turanci akan Hindi. Akwai waɗanda suke cewa na fi jin harshen Hindi akan harshen Turanci. So waɗannan harasan su ne waɗanda Nake a matakin da ake kira a turanci wato nuance level. Amma a sauran kana iya cewa na wuce basic, ina intermediate ƙwarai da gaske. To gaskiya aikin tafinta aiki ne irin wanda zai ci gaba da tafiya har abada. Ko da ana ganin cewa akwai waɗansu wayoyi da ake wanda da kuɗinka ma sai da rabonka za ka samu, saboda suna da irin abun da ya shafi yadda translation yake da tasiri a cikin irin waɗannan wayoyi da technology in general da AI in general. Babu shakka za a ci gaba da tafiya da wato harkar translation ma damar akwai mutum a ban ƙasa. मेरा मानना है कि भारतीय लोग जो इधर नाइजीरिया में रहते हैं, बहुत कोशिश करते हैं अपने नाइजीरिया के नागरिकों के साथ मतलब पीस में रहते हैं और हमें काम करने की जगह, नौकरी की जगह देते हैं। तो ऐसा आशा करते हैं कि हमारे साथ ये भारतीय के निवासी हमारे साथ रहे। यही बात है।
Sai ka fassara mana da Hausa.
To abin da nake cewa cikin harshen Hindi shine, mutanen Indiya suna zaune da mu a nan Kano da sassan jihohi na Najeriya baki ɗaya a cikin zaman lafiya. Abin da muke fata shine gwamnatin Indiya ta ci gaba da ba su goyon baya, sannan kuma da ta yanda za su dinga ba da aiki, guraben ayyuka ga 'yan ƙasa, domin a ci gaba da samun arziki da kuma zaman lafiya.